Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da Mani Science School cikin sabon darasin English. Ci gaban darussan First Step, kashi na 12. A wannan darasi ɗin za mu ci gaba daga inda muka tsaya kan bayani akan kalaman da suke da alaƙa da pronouns na farko, ko kuma ce na darasin farko da muka fara, kamar yadda muka ƙarasa a darasi na 11. Waɗannan su ne abin da muka koyar a darasi na 10 zuwa 11. Bayan mun san waɗannan, yanzu kuma akwai wasu kalaman da suke da alaƙa da waɗannan ɗin, kamar yadda waɗannan nan muka fara da su, muka zo muka ci gaba da waɗannan, muka shiga nan har zuwa waɗannan da muke gani duka. Yanzu kuma muna da ɗaya da ya kamata mu ƙara a nan, waɗanda suna da matuƙar muhimmanci su ma mu san da su. Abin da muka koya daga darussan baya, mun ce a wannan duka yana nufin ni, wannan mun zo mun ce yana nufin nawa. Yau kuma abin da za mu ƙara shine cewa ni da kaina. In wannan ni yake nufi, wannan nawa yake nufi, to yanzu kuma muna so mu ce ni da kaina. Yadda za mu yi haka yana da matuƙar sauƙi. Kawai za ka zo ka ce my, sai ka ce self. Idan ka sa myself haka, ka ce kai da kanka. Don haka sauran kalaman ma suna da hanyar da za su yi, yadda za a rubuta su, kawai sai a ƙara musu da self a gaba. In haka ne, kana iya ɗaukan wannan, sai ka ce shi ma ya kamata a ce wani abu za a ce ko you ko yours, amma a sa self a gaba. Kuma hakan ne yadda kake tunani, za ka ce your, sai mu ce self. Sannan kuma mu zo na ƙasa, na our, sai mu ce shi ma our, amma sai mu ce our self. Amma in mu zo sa self a nan, dalili da muna nan da yawa, mukan sa LVES, sai mu ce our selves. Idan mutanen da ake so a ce da kansu da kansu na nan da yawa, za mu cire IF mu maida wannan abin da muke gani a nan. Don haka tunda aka ce our, ma'ana mu, mu kuma ya nuna muna nan da yawa kenan, dole a sa masa a wannan. Haka kuma in mu zo wurin cewa su, da yake su ma da yawa, za mu sa musu wannan. Har yanzu idan mun manta ba, ƙarƙashin you muka ce akwai wani ma'anar da yake nufin kai, yake nufin ke da kuma ku. Idan kana nufin ku na da yawa, ma'ana you na ku, na ma'anar ku, za ka sami shi ma self irin wannan. To amma muna ɗaukan mai sauƙin tukuna, wanda ma'anar shi yake na kai. Idan aka ce kai kuma, kai ɗaya ne. To abu in ya fi biyu, ko kuma adadin waɗanda ake nufi sun fi biyu, su ne za mu sa wa'innan. Kamar yadda our yake, in ce ba ma sun fi biyu ba, yana fin ɗaya ko kuma suna fin ɗaya, kawai za su samu sa musu wannan self, kamar yadda muka gani akan na our. Kasancewa idan ka ce mu, yana ba kai kaɗai ba kenan, kai da wani, ko kuma kuna nan da yawa, ko kuma in ce mu ne da wani, tunda da mu na yi amfani. Don haka a nan his, zan ce ba zan ɗauki ko ɗaya daga cikin waɗannan ba, shi kuma zan ɗauko a wannan ne, zan ce himself. Shi da him ake amfani, sai a ce himself. Sorry, himself da F haka. Sorry, waɗannan na saman nan ba I ba ne, L ne. So ba za mu samu su ɗigo ba. Nan mun yi na him, sai kuma her za mu ɗauka shi kuma, sai mu ce herself. Herself, ita da kanta. Nan their, sai mu ɗauki wannan, amma suka ce ba shi ba, mu ɗauki wannan, zai zama themselves.
Sai mu ce them self, da yake suna da yawa sai mu sa wannan. To don haka fassarar wannan, ni da kaina, kai da kanka, mu da kanmu, shi da kanshi, ita da kanta, su da kansu. Yadda wannan abun yake amfani shine kamar a ce na aika a kira mini shi sai ya ƙi zuwa, amma sai na kira shi da kaina. Cewa da kaina a nan ka yi amfani ne ko kuma dole ne ka yi amfani da myself. To zan iya cewa I called him, ma'ana na kira shi. Me yasa muka ga ed a nan? Mu ɗan yi haƙuri kaɗan. A darussa na gaba za mu yi bayanin wannan. I called him, ma'ana na kira shi, myself. Ai ni da kaina, takanas ta Kano kenan. Ni da kaina na kira shi, sai ka sa ɗigo don jimlar bayani ce. Ko jimlar in ce tana ba da tarihi tun da abin da ya riga wuce ne. I called him myself. Na kira shi da kaina. Zan iya kuma in ce I washed it. I, ko kuma bari mu ce I am washing it. I am washing it. Washing it. Sai mu ce myself, ma'ana ai ni da kaina. Wannan jimla ne mai matuƙar muhimmanci, ko kuma in muka iya waɗannan za mu ji daɗi sosai. Lokuta da yawa ana amfani da su. I am washing myself. Ni da ina wanki da kaina shine fassarar. I am washing, mun san wannan dama. To it ɗin nan ita ce sabuwar kalma, na nufin abun da ba shi da rai a darussan baya na yi bayani. So I am washing it ma'ana ina wankin shi, myself, ni da kaina. To in mun ɗau wannan misali, za mu iya ɗauko sauran kalaman ma mu ce you, ko kuma ƙara girma shi in ce you are washing. You are washing. You are washing it yourself. You are washing it yourself. Ma'ana kai da kanka kake wanke shi. Sannan za ka iya zuwa ka ce, ka yi shi ma ya zama tambaya. Za ka yi cewa menene muke ya zama tambaya? A darsan baya mun yi magana akan waɗannan na farko, su kawai za ka canza sai abun ya zama tambaya. To nan zan iya cewa are you, daga na ce are you, ko ba ka so dole ƙarshen ta koma tambaya. So ina ce are you, sai in ce washing it. Are you washing it yourself? Ma'ana shin kai da kanka kake wankin, kai da kanka kake wanke shi? Misali, na zo na ce same ka kana wanke motarka, kuma kana da yaran da suke maka wannan aiki, sai zan ce maka are you washing it yourself? Kaga kenan zan yi aiki da wannan tambaya. Ba fa sai washing ba kaɗai, kana iya zuwa ka ce are you farming yourself? Are you farming yourself? Shin kana, are you farming it yourself? Ma'ana shin kana noman ta kamar gona da kanka, shine yourself. So bari mu ci gaba da sauran bayanan. Kada ka manta, kana iya zuwa ka ce ba ka yi da kanka. Nan muka ce you are washing it. Ina muke sa not sai ya zama ba a yi. Sai in ce you are not, sai in ce you are not, ma'ana ba ka yi, ba ka wanke shi da kanka ne zan so in ce kenan. Sai in ce you are not washing it yourself.
Ma'ana ba da kanka kake wanke abun ba, ko ba da kanka kake wanke shi ba, ko kuma in ce ba ka wanke shi da kanka. To kawai kamar zan ce, mutum sai zai ce maka, ai shi da kanshi yake wanke takalminsa. Sai ka ce, kai ina, ba ka wanke shi da kanka. To wannan shine da ake magana. Muna koya maka yadda za ka faɗi maganganu da yawa ne, ma'ana kada ka samu iyaka, ka zo yau, ka zo ka haɗu da wani magana da kake so ka ce kuma a ce, ko kuma sai ya zama baka taɓa ma jin yadda za ka yi irin wancan magana ba. Shine muke gujewa, muke ta kawo muku jimloli daban-daban, ba wai jimlolin da suke faruwa ko kuma sun faru ba ne, a'a, a koya maka ne. To, you are not washing it yourself. Sai abu na gaba, mun yi da I, mun yi da you, yanzu bari mu je kan we. Za mu ce we, ko kuma mu fara tambaya ma mu ba da ansa. Za mu ce are we, mu sa wata kalma yanzu, working. Are we working? Are we working in it? Ko kuma mu ce in the farm ourselves, in the farm ourselves, ma'ana mu da kanmu shine nan. Ma'ana shin muna aiki a cikin gonan nan mu da kanmu? Duk da cewa tambayan ba wata tambaya ba ce, amma za ta koya maka dai yadda za ka yi irin waɗannan tambayoyin. Za ka ce, ko ka ce yes, misali za ka yi cewa irin yadda muke a farko, mu ce yes, we are working in the farm, in the farm ourselves, ma'ana da kanmu, ourselves, da kanmu muke hakan, shikenan. Ko kuma ka ce no, we are not working in the farm ourselves. Za mu cewa no, ina, we are not working in the farm ourselves. Ba ma, in ce aiki a gonan da kanmu. No, a'a, we are not working, ba ma aiki, in the farm, a cikin gonan, ourselves, da kanmu. To, yanzu abin da za mu yi, za mu je kan kalma ta gaba, ita ce he. Zan iya zuwa in ce, zan yi bayani gajeriya yanzu domacin kawai mun gane ya ake amfani da waɗannan. Ba za mu je kan jimlar gaba ɗaya ba, za mu yi da dogon jimla ba. Za mu ce he is driving. He is driving. Okay, sorry. Zan ce he is driving. He is driving. Bari mu gyara rubutun nan, sorry. He is driving the car. He is driving the car himself, ma'ana shi da kanshi. He is driving the car himself. Yana tuƙa motan shi da kanshi. Wannan shine a jimlar kenan. Sai mu je kan she. She is cooking the food. She is cooking the food, ma'ana tana girka abincin, herself, ita da kanta. Wannan ma. Sai kuma na ƙarshe shine they. Idan aka ce they ana nufin su. Sai na ce they are Mu ce they are reading the book. Suna karanta littafin themselves, su da kansu. Wannan jimla ko kuma waɗannan jimloli sun nuna mana yadda za mu yi amfani da waɗannan kalamai. So don haka muna fatan yanzu ka iya wannan, ka haɗa da waɗannan da ka sani a baya. Waɗannan abun da kake gani, da za ka riƙe su, amfani da za su maka sun fi abun da za ka iya, ko kuma sun fi abun da kake tunani. Amfaninsu a cikin Turanci sosai ne. Da wannan za ka ce naka misali, ko nasu ko nata. Wannan za ka ce da kanka ko da kansu ko duk abun da ka ce. Wannan kuma asalin su ne a kai, ke ko ku ɗin. Waɗannan ana gaya musu pronouns. Ka yi ƙoƙari ka haddace waɗannan. Ba sa buƙatan a tuna yau a manta, ba zai yi ba. Idan ka manta ma'anar we, ba ka da wata kalma da za ka zo ka canza da ita sai ka ce a'a, to ai wannan kalmar ma tana nufin we, sai ka lauye, ba zai yiwu ba. So don haka a shawarce ka yi ƙoƙari ka haddace waɗannan kalamai ɗin. In ka haddace su, ba ƙaramin aiki za su yi maka ba, kai da kanka za ka ba da labari. Fatan mun fahimci abin da nake nufi, sannan kuma mun gane. Don haka kada ka yi wasa da exercise da muke baka. Exercise da muke bayarwa kwatan-kwatan shi ne wannan bayani ne, amma asalin karatun da za ka yi zai zo daga exercise da aka baka ko kuma ka bawa kanka. Cikin mutane da yawa masu koyon karatu kuma waɗanda suke yin nasara wurin karatu su ne waɗanda suke samun lokaci na kansu su bawa kansu aikin kansu, ba wanda aka bayar ba, don wasu lokutan wanda aka bayar yana kasawa. To, mun gode sosai. Idan har kana so ka yi joining group na WhatsApp namu, kada ka manta har kullum muna nan dai a WhatsApp ɗin. A kai amfani da namba kamar haka: 081 28 14 18 sannan 16. Za ka same mu a WhatsApp. Daga nan kai rajista, za mu saka cikin group namu na WhatsApp. Mun gode sosai. Har kullum My New Science School muna buƙatan ku yi mana liking, ku yi mana subscribing, ku yi commenting, ku yi sharing domin darussanmu su iso inda ko kun ce su iso mutane da yawa. Kuma hakan ba ƙaramin taimakawa za ku yi ba gurin growing channel My New Science School, ta yadda mutane da yawa za su amfana. Mun gode sosai. Har kullum muna masu yi muku fatan alkhairi daga nan My New Science School. Don haka sai mun haɗu a darasi na gaba da za mu yi magana akan kamar yadda muke gani wannan this wanda ke nufin wannan, sannan that wancan, these waɗannan, those kuma waɗancan. Darussa ne masu ƙunshe da abubuwa masu matuƙar muhimmanci su ma. Sai mun haɗu a wannan darasi, ko kuma in ce waɗannan darussa.